Bidiyon nan namu na yau za mu yi muku bayani ne akan yadda za ka yi verifying email ɗinka da kuma number wayarka. Da farko za mu je mu yi creating email. Yanzu kamar kuka gani, gashi na shigo inda ake creating email, zan taɓa create email. Kamar kuka gani haka. Gashi yanzu na zo nan. A nan da kuka gani za ka taɓa create email, sai ka sa for myself, sannan ka sa sunanka da kuma surname ɗinka, sannan ka sa date of birth ɗinka, ka sa kuma gender naka. Bayan ka gama sa date of birth naka da gender, sai ka taɓa next. Bayan ka gama sa date of birth, ka taɓa next. Idan ka taɓa next, nan za su baka jerin email ɗin da zaka waɗanda suka yi maka setting, sai ka yi selecting guda daga cikinsu, ka taɓa next. Nan ne inda za ka yi setting password ɗinka. Idan ka yi setting password, sai ka taɓa next, zai wuce maka. Maimakon ya wuce account ɗin ya buɗe direct, sai dai ya nuno maka nan account, za ku gani verify your number. Wannan verify your number yana da matuƙar wuya, amma za mu bi method method da dama waɗanda za mu yi magance wannan verify number, sannan ka yi creating Gmail cikin sauƙi. Da dama mutane suna fuskantar irin waɗannan matsaloli, sai ka ga mutum yana ce maka, ya za a iya kawar da wannan matsala, ya za a iya kawar da wannan matsala? Yadda za a kawar da wannan matsalar na farko shine ka shiga cikin setting ɗin wayarka. Idan ka shiga cikin setting ɗin wayarka, ka taɓa kan account, wato Google account. Idan ka taɓa kan Google account, sai ka taɓa all service. Idan ka taɓa all service, sai ka yi scrolling a ƙasa. Idan ka yi scrolling a ƙasa, can a ƙasa za ka ga inda aka sa verify, aka sa phone number verification. A wannan phone number verification ɗin, ka kashe shi, ka kashe phone number verification ɗin nan. Idan ka kashe shi, sannan ka yi setting, idan ka kashe wannan phone number verification ɗin, sai ka komo a farkon dashboard ɗin wayarka, ko kuma ka tsaya a nan cikin setting ɗin, sai ka taɓa Play Store, ka buɗe Play Store ɗin wayarka, ka je ka yi downloading na VPN. Yanzu bari ku gani. Ita Redmi idan ka sa mata apps, ba ta yi maka, ba ta hisuwa maka apps direct, sai dai ka je ka yi selecting ka sa mata apps. Yanzu za ku gani gashi apps ɗin na je na buɗe su. Ga nan sun buɗe, na shiga cikin Play Store ɗina, wai App Store, App Store nawa. Ga nan na shiga cikin Play Store ɗina, na je na yi downloading VPN. VPN ɗin nan amfanin shi kawai ya canza min location ɗina daga Najeriya zuwa wata ƙasa. Zan sake creating account ɗina kamar yadda na yi creating ɗine da farko. Za ku gani account ɗin nan gashi nan na yi creating tare da number, gender da dai sauransu, kuma account ɗin ya yi creating successfully ba tare da na samu, ba tare da ma number wayata ba. Wannan ita ce hanya ta farko wadda za ka yi creating account ba tare da number waya ba, kuma free unlimited account ba tare da ka sha wahala ba. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da za mu ɗaura. Sannan kada ku manta, ku ɗora bibiyar bidiyoyinmu na baya. Kamar kuka gani haka, gashi nan na sa password ɗina, sannan na taɓa next. Gashi account ɗina ya yi creating automatically ba tare da na sa phone number ba. Sai wani lokaci idan mun sake.